Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ihunta ne ya farkar da Abba ɗan baccin da ya ɗibe shi, ai babu shiri ya taso ya nufi falon. Fitowar shi ta yi daidai da ƙarasowar mutanen gidan, don gabaki ɗaya sun ji ihunta, a tsorace suka shigo suna tambayar ko lafiya. "Anty Harira, kamar ihu nake ji a sashen Abi, ko lafiya?" Cewar Nasma. Tsaki Anty Harira ta ce, "Ai ba ihu ba ko maye sai kin ji a cikin gidan nan. Ba dai an kwaso mana wannan gayyar tsiyar ba, yanzu haka wani abun suka gani shine suke wannan ƙauyancin ihun." Ta ja tsaki, "Haka ne fa anty, amma ni kamar muryar Umma na ji na ihu fa." "Ke dan Allah, wace Ummar za ki ji ihunta kuma?" "Ai kuwa ita ce, ina jin ku zo mu je mu gani." Cewar Saudat da shigowarta kenan ta fito daga kicin. Jin hakan ya sa suka miƙe da sauri suka nufi sashen Abi. "Subhanallahi, Umman yara, me yake faruwa ne?" Cewar Mama da ke yi wa Umma kallon mamaki ganin yadda take zaune da ɓas a ƙasa. Ta ware ƙafafu kamar wata 'yar kaciya. Ƙyale ta Umma ta yi bata ce komai ba. Ammi kuma gefe kawai ta koma tana kallon su, tana son ta ji abin da ya faru. Don ganin Umma a wannan halin ba ƙaramin faranta ranta ya yi ba. Abba ya duba Umma, ya dubi su Husna da suke tsaye sun sadda kansu ƙasa kamar ba su ba. Kallon shi ya mayar ga Abi ya ce, "Kai Hussein, me yake faruwa ne?" Ɗage kafaɗa Abi ya ce, "Ku tambaye ta mana." Kallon ta Abi ya ce, "Hajiya Ni'ima, me yake faruwa, me ya same ki haka?" Shiru Umma ta banda hawayen baƙin ciki babu abin da take yi. Ga shi dai ƙafarta ta ji ciwo sosai, don sam ta kasa ɗaga ta bare ta tashi. Ga takaicin abin da yaran nan suka mata, ga takaicin yadda Abi ya banza da ita. Ga kuma haushin kishiyoyi sun sa ta gaba da son jin ƙwaƙwaf, musamman ma Ammi. Dan tana kallon yadda take sunne kai tana dariya. Kamar daga sama suka ji muryar Husna tana cewa, "Abba, haka kawai fa ba abin da muka mata ta zo ta kama mu da duka. Shi ne muka gudu, shi ne ita ma ta dinga bin mu. Shi ne ta zame ta faɗi. Ai haƙƙinmu ne ya kama ta. Ko Abba?" Ta yi magana cike da murna da yarinta. Taraf sai a kunnen su Harira da isowarsu kenan. Da sauri suka nufi mahaifiyarsu suna tambayar ta abin da ya same ta, ganin tana hawaye. Ganin ta ƙi magana ya sa suka kama ta da ƙyar suka tayar da ita suka nufi hanyar barin ɗakin. Dukkansu ransu a ɓace. Kuma sun ƙudurta a ransu wallahi sai sun ci uban yaran nan, don sun fahimci su ne sanadi. Haka suka fito da ita suka nufi fat ɗinsu da ita, suna shiga suka zaunar da ita a falo. Suka ƙara mata gudun AC ganin yadda take uban gumi. Kallon Saudat ta ce, "Je ki ɗaki ki ɗauko min wayata. Wallahi komai nawa zai ƙare sai na yi sanadiyyar raba Alhaji da waɗannan matsiyatan. Don na gane zamana da su sam babu alkhairi." Nan ta gaya musu irin ta'asar da yaran suka mata. Nan su ma suka ƙudurta cin uban yaran har ma da mahaifiyarsu. "Ke Husna, me kuke yi a nan ne?" "Inna ce a can wajen Hajiya Lauratu. Ina ce a can wajen Hajiya Lauratu aka kai ku, to uban me kuka zo nan kuka yi?" Cikin shagwaɓa Husna ta ce, "To Abba, ba yunwa muka ji ba, shi ne muka shigo nan mu gaya maka, shi ne muka ga abinci a can, shi ne muka ci. Kuma ka san me Abba? Wallahi abincin irin na 'yan aljanna ne. Kai ka ji daɗin shi kuwa Abba? Ya san ban taɓa cin irin shi ba wallahi. Abba, cikina har ciwo ya ka." "Ke, don Allah rufa min baki. Dama can na san akwai abin da kuka yi. Haka kawai ba za ta dake ku ba. Wallahi Allah fitinar ku ta ishe ni. Yara gabaki ɗaya ba sa iya zama lafiya sai sun san yadda suka yi suka yi abin magana. Maza ku fita daga nan kafin na zane ku." Sumsum suka kama hanya suka fita daga ɗakin. Ganin hakan ya sa sauran mutanen ma suka fita daga ɗakin suna mamakin hatsabibancin yaran, amma fa sun musu daidai. "Wallahi Hussein, ka daina dakata yaran nan. Wallahi baka san halinsu ba, ina tabbatar maka da kai ma wani lokacin za su iya juyowa kanka amma ba za ka gane ba. Sai sun sanyo ka a gaba," cewar Abba yana dariya. Shi ma Abi dariya ya ce, "Ka san Allah? Ni burge ni suke yi, kuma wallahi wannan diramar yanzu aka fara. Ka jira dawowar su Hassan.
Su ma haka suke, sam ba sa ji, shi yasa kaga har yanzu ba mu yi mararin dawowar tasu ba. Amma zuwa gobe za ka gan su don mun yi waya da Alhaji na gaya masa mun dawo, gobe ma za mu je tare da kai mu gaishe su. Da yake dama wajensu suka bar su. Za mu je tare da kai mu gaishe su, mahaifin mama kenan. Da yake dama wajensu suka bar su Hussein. Suka bar su Husaina kafin su dawo. To shikenan, Allah ya kai mu. Suka amsa da amin. Suna haka mama ta yi sallama ta shigo musu da abinci don ta san ba lallai Umma tana da wanda za ta kuma bashi ba. Duk da ita kam har ga Allah ta ji daɗin abin da ‘yan biyun suka yi, don ko rantsuwa za ta yi ba za ta yi kafara ba akan tabbas akwai abin da ta ƙulla a cikin abincin ko don ganin abin da ya faru. Don kana kallon ta ka san a cikin tashin hankali da damuwa take. Ta sani Allah ne ya kuɓutar da Abi. Nan ta bar su ta nufi inda su Inna suke, lokacin Inna da su Husna suna zaune tsakiyar ɗakin. Suna ta zuba fira sai labarin abincin da suka ci suke ba wa Inna. Su ma abincin mama ta kawo musu tare da drinks, nan ta zauna ita ma suka ci gaba da firar. Umma kuwa tana ɗaki sai ƙulle-ƙulle suke yi ita da Talatu bariki. Dan tuni ta kira ta a waya ta zo. Sun jima suna ƙulle-ƙullensu sannan suka yi sallama. Talatu ce ta fito daga ɗaki inda ta tarar da su Saudat a falo suna kallo. Ta ce, "To yarana, ni kam zan tafi." "To momi, sai an jima," suka haɗa baki wajen faɗa. Sai da ta fakaici idon Saudat da Nasma sannan ta kashe wa Anty Harira ido ɗaya tare da hura mata kiss. Ita ɗin ma sigina ta mata kafin ta tashi ta ce, "Bari na raka ki momi." "Okay to my daughter, mu je." Daga haka suka bar falon. To fa wata sabuwa in ji ‘yan caca. Washe gari mama ce ta karɓi girki inda tun safe ta haɗa musu abin kari. Ta jere komai a kan tebur sannan ta ɗauki na Inna ta kai mata har ɗaki. Ƙarfe 8:30 suka hallara ga baki ɗayansu don karyawa. Babban dining table dukansu a nan suke haɗuwa su yi breakfast. Bayan kowa ya hallara ne sai kuma Abba ya ji sam ba zai iya cin a cikinsu ba. Shi ne ya ce a ɗibar mishi a kai mishi ɗaki zai ci a can. Jin haka ya sa Abi cewa a haɗa musu gabaki ɗaya. Nan suka koma ɗakin Abi inda mama ta bi su da nasu abincin. Nan fa kowa ya ɗibar wa kanshi suka fara karyawa. Husna da Husna kuwa tun da suka ga kowa shi yake sa wa kanshi. Nan suka hau murna da farin ciki. Kowacce ta ɗauko plate nan suka shaƙe plate ɗin tab da soyayyen dankali da ƙwai. Sai wainar ƙwai, gefe ɗaya kuma kunun gyaɗa ne shi ma tuni suka cika cups. Suka ɗebo madara mai yawa suka afka tare da suga. Suka ajiye gefe sannan suka ɗauko wani babban cup shi ma suka zuba ruwan Lipton. Sannan suka kawo Milo da madara kowanne mai yawa suka zuba. Nan fa tea ya yi mugun kauri kai ka ce madara ce zalla za su sha. Duk abin da suke yi suna abinsu gaba gaɗi ko kallon mutanen wajen ba sa yi. Budurinsu kawai suke yi yayin da kowacce take ta washe baki kamar gonar auduga. A dole su sun ga banza. Su kuwa su Safiya baki ɗaya ido da hanci suka saki suna kallon su. Ganin wannan irin abincin da suka loda wanda ko mutum biyar zai iya ci amma kamar an ƙulle masu baki. Ba wanda ya musu magana sai kallo. Kai Husna, a radin Allah na ji daɗin zuwa na gidan nan. Da yanzu na yi wa kaina da na ce ba zan zo ba. I wallahi ashe daɗi za mu sha. Kin ga kafin mu koma sai mun yi ƙatun-ƙatun kamar wannan matar ta jiya mai abin zama. Da sauri Safiya ta farzo da dankali da ta fara ci yayin da wata irin dariya ta ƙwace mata don ta kula da Umma suke. Ganin hakan ya sa Harira ɗaukar tea ɗinta ba ta yi wata-wata ba ta watsa wa Safiya shi a jiki. Ai kuwa nan ta fasa uban ihu don sosai yake da zafi. Cikin jin zafi ita ma ta ɗauki nata tea ɗin ta watsa wa Harira, a rashin sa'a sai Harira ta gauce yayin da tea ɗin gabaki ɗaya ya wanke wa Saudat jiki. Nan ita ma ta fasa ƙara kafin ta miƙe tsaye ta ce, "Kan bala'i wallahi sai na rama." Lokaci ɗaya suka hargitse da faɗa, ganin hakan ya sa Husna ta dubi Husna ta ce, "Ni dai zan je ɗakinmu na ci daɗina kar na zauna. Ni dai zan je ɗakinmu na ci daɗina kar na zauna waɗannan ƙattun su zubar min da kaya." Jin hakan ya sa Husna cewa, "Tsaya ni ma ba zan zauna ba, za su zubar min da nawa." Nan suka bar su suna ta aikin nan ba suka yi shigewar su part ɗin mama inda Inna take. Fitowar shi kenan ya tarar da wannan faɗan, nan take ran shi ya ɓaci. Ya rasa wani irin daƙiƙan yara ne waɗannan, kusan kullum sai sun yi faɗa. Kamar wasu karnuka ko gajiya ba sa yi.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yake yawan ɗaukar su Husaina yana kai su gidan Hajiya, wato kakarsu. Don sam baya son su koyi wannan halin karnukan. Nan take ya buga musu tsawa ya ce, "Kai, uban me kuke yi haka ne? To wallahi kafin na ƙirga uku kowace shegiya ta bar nan. In ba haka ba kuma." Kafin ma ya rufe bakin shi tuni kowacce ta nufi fat ɗin mahaifiyarta. Jikinsu na rawa. Tsaki kawai ya juya ya nufi inda Inna take. Da sallama ya shiga ɗakin, nan ya tarar da Inna zaune tana karyawa. Gefenta kuma Husna ne da Husna ne zaune suna aikin loda abinci. In suka ci wannan su tsaya su ci wannan. Gabaki ɗaya bakinsu ya yi nashe-nashe sai lasar baki suke yi kamar wasu mayu. Tsaki Mu'azzam ya a cikin ranshi ya ce, "Kai, waɗannan shegun yaran su ma sai na fara gyara musu zama. Yanzu ji wani iskanci don Allah, sun je sun ɗebo wannan uban abincin ko su da uban wa oho." Tsaki ya ƙara yi a ran shi ga mamakin shi. Sai ji ya Husna ta ce tsaki. Sai ji ya Husna ta ce tsaki ya tsuke tsukakke. Daga haka ta yanko wata ƙatuwar wainar ƙwai ta tura a bakinta kamar ba ita ta yi maganar ba. Kasa zama ya yi tun da ya ga yadda Inna da Mama Hafsi ya tafiyar shi, don yana ganin in ya tsaya zai iya la'anta yaran nan. A can ƙasan zuciyar shi kuwa mamaki yake yi, anya yaran nan ƙalau suke kuwa? In ba haka ba ta ya suka san abin da ya a zuciyar shi? Da wannan tunanin ya ƙarasa fat ɗin Mama. Bayan sati ɗaya, a cikin satin nan abubuwa da dama sun faru, don gabaki ɗaya Husna da Husna da kuma 'yan uwansu Hassan da Husaina sun buwayi kowa a gidan. Rashin jin su kullum ƙara gaba yake, kuma wani abun mamaki, daga Abba har Abi ba wanda ya ƙara zancen kai su Husna wajen malami kamar yadda suka tsara. A cikin kwanakin an gyara wa su Abba fat ɗinsu wanda akwai tazara sosai tsakanin fat ɗin da na su Abi. A yanzun kam ba su da matsalar komai kuma ba wanda yake takura su. Kasancewar sun yi nesa da mutanen gidan sai idan sun yi ra'ayin shiga wajensu. Inna ma a fat ɗinsu ta dawo da yake akwai yalwar ɗakuna a fat ɗin. Sama da ƙasa ne. Babban falo ne da ɗakuna biyu a cikin falon, kowanne da akwai toilet a ciki. Sai wajen dining da kuma kicin. Duk a cikin falon, sai sama inda shi ma ya ƙunshi ɗakuna biyu da falo. Inda a nan aka gyara wa su Abba yayin da Inna ta ɗauki ɗakin ƙasa. Ɗaya su Husna ɗaya. Wannan ya sa suke zaman su hankali kwance. Ga kayan abinci Abi ya cika musu sito da shi. Ba abin da babu, haka ma fannin sutura Abi ya kashe musu kuɗi sosai. Ya ɗinka musu kaya masu yawa da su da yaransu. A gaskiya ba abin da za su ce sai alhamdulillah. Ba ƙaramin farin ciki Mu'azzam ya yi ba ganin yadda Abi ya dawo yana ma ɗan uwanshi da mahaifiyar shi hidima. Husna da Husna kuwa ƙiri-ƙiri suka ce su fa ba za su zauna a wannan fat ɗin da aka ba su ba. Lallai lallai sai dai su zauna a cikin nasu Umma, a cewar su nan ya fi kyau. Abi kam dariya kawai ya ce to ai ba matsala su koma can ɗin. Abba da Mama kam ba su so ba don sun san ba komai ne ya sa suka ce sai can suke so ba sai don su samu wanda za su dinga tsokana da neman fitina, tunda nan ba wanda za su tsokana. A fat ɗin Mama suka zauna inda suka yi masauki a ɗakin Husaina. Don Hassan tuni aka ware mishi wajen shi daban kasancewar shi namiji a cikinsu. Amma a haka kullum yana manne da su a ɗakinsu suna rashin ji. Sati 2 da dawowarsu aka koma school da yake dama su Husaina suna hutu. Nan fa Abi ya siyo wa su Husna fom inda aka yi ‘yar cuwa-cuwa harka ta kuɗi. Aka sanya su primary two. Da yake dama su Hassan a primary two suke, inda aka nemo ƙwararren malami da zai dinga yi musu lesson a gida, tunda ba su san komai ba yanzu za su fara. Haka suka fara karatunsu cike da farin ciki. Ba ƙaramin kyau suke yi a cikin uniform ɗin makarantar ba, kamar gasa ce suka gudu. Riga ce doguwa wadda da kaɗan ta wuce gwiwarsu, sai hula irin ta 'yan makaranta. A gaskiya sun yi kyau sosai a cikin uniform ɗin kamar yaran Turawa. Abinka ga farare tas wanda suka saje da Husaina suka koma triplets sai ka rantse 'yan ukun ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.